Ƙarfe 5 agogon tarayyar Najeriya, haka abin yake a jamhuriyar Nijar kamar da ƙasar Chadi. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanka da wannan lokaci, ga labaran duniya, farko muhimman kanun su. Shugaban ƙasar Senegal ya ce ana samun ci gaba wajen dawo da ƙasashen AES cikin ƙungiyar ECOWAS. Firaministan Isra'ila zai gurfana a gaban kotu kan zargin cin hanci da rashawa. Al'ummar ƙasar Siriya sun kotsa gidajen yari don neman 'yan uwansu da Asad ya kulle. Ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare kan cibiyar sojoji a ƙasar Siriya. Yanzu kuwa sai cikakkun labaran da ni Suyuɗi Isa Jibril Bichi zan karanto. Al'ummar Ghana, musamman mata, na murna kasancewar tsohuwar ministar ilimin ƙasar Nana Jane Opoku za ta kafa tarihi na zama mataimakiyar shugaban ƙasa a karon farko bayan zaɓen da aka kammala a ƙasar. Farfesa Opoku ta yi takara ne da John Mahama a ƙarƙashin jam'iyyar National Democratic Party, wacce ta yi nasara, kuma za su shiga fadar shugaban ƙasa a watan Janairun shekara mai kamawa. Matar mai shekaru 73 da haihuwa ta shiga fagen siyasar Ghana a lokacin mulkin farko na shugaba John Mahama daga shekarar 2012 zuwa 2017, lokacin da ya naɗa ta a matsayin ministar ilimi. Shugaban Senegal Bassirou Diomaye ya ce ana samun ci gaba a tattaunawa da yake da ƙasashen Mali, Burkina Faso, Nijar a ƙoƙarin maido da su cikin ƙungiyar ECOWAS. A watan Janairun wannan shekara ne ƙasashen uku suka sanar da ficewa daga ƙungiyar tarayyar ƙasashen yammacin Afirka, inda suka ƙulla ƙawance tsakaninsu tare da zargin ƙasar da ƙin taimaka musu wajen yaƙi da 'yan ta'adda a yankin. A yayin da waɗancan ƙasashe ke shirin cika shekara ɗaya da ficewarsu daga ƙungiyar, a watan Janairun shekarar 2025, akwai yiwuwar su kulla yarjejeniya da ƙasar Rasha. Sai dai shugaba Faye a yayin taron sulhu a birnin Doha na ƙasar Qatar ya ce yana iya ƙoƙarinsa na ganin cewa ya shawo kan wannan al'amari. A watan Yuli ne ƙungiyar ECOWAS ta naɗa Faye a matsayin mai shiga tsakani domin rinjayar ƙasashen su koma cikin ECOWAS. Ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar na fama da matsalar tsaro a yankin da ya samo asali daga Mali a shekarar 2012 kuma ya bazu zuwa ƙasashen a shekarar 2015. Aƙalla mutane 11 ne suka rasa rayukansu a wani rikicin makiyaya da manoma da aka samu a ƙarshen mako a kudancin Chadi, sannan wasu da dama suka jikkata, kamar yadda hukumomin yankin suka tabbatar. Gwamnan lardin Janar Toke Daɗi ya shaida wa kamfanin dillacin labaran Faransa AFP cewa a ranar Lahadin da ta gabata ne makiyaya suka kai hari garin Inyafende da ke da nisan kilomita 600 kudu da babban birnin ƙasar N'Djamena. Ya ce baya ga waɗanda suka rasa rayukansu, akwai kuma mutane tara da suka samu raunuka, biyar daga cikinsu harbin bindiga ne. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta aike da sojoji kimanin motoci 20 don bin bayan maharan. Al'ummar Siriya sun kutsa gidajen yarin ƙasar, ciki har da gidan yarin Sadnaya wanda ya yi ƙaurin suna, don neman 'yan uwansu da masoyansu da hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad ya garkame. A jiya Litinin ne jami'an sa kai na Siriya suka ce suna neman wasu wato ƙofofin sirri ko kuma maɓuyar ƙarƙashin ƙasa na gidan yarin Sadnaya don gano waɗanda ke garkame suka kuma makale. Assad ya tsere daga Siriya a yayin da 'yan tawaye suka kutsa babban birnin ƙasar, lamarin da ya kawo ƙarshen shekaru 50 da mulkin iyalan Assad a ƙasar wadda ta sha fama da yaƙi mafi muni a cikin wannan ƙarni. A makamancin labarin kuma, dakarun Isra'ila sun garzaya wato cibiyar soji mafi muhimmanci ta ƙasar Siriya. Hakan ya faru ne a yayin wasu sabbin har-hare da Isra'ila ta ƙaddamar tun bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya ce waɗannan hare-hare da ƙasarsa ta ƙaddamar kusa da iyakarta da Siriya, wato a tuddan Golan inda Isra'ila ta mamaye, ta yi hakan ne domin inganta tsaronta da cikin gida, kuma a cewarsa matakai ne na wucin gadi ba na dindindin ba. Har ya zuwa safiyar yau Talata dai, kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya ce ana ci gaba da jin karar abubuwa masu fashewa a birnin Damascus, hedikwatar mulkin ƙasar Siriya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai gurfana a gaban kotu a karon farko a shari'ar da ake masa kan zargin rashawa a yau Talata. Ana zargin Netanyahu da laifukan cin hanci da rashawa da zamba da cin amana a wasu batutuwa daban-daban har guda uku. Haka kuma zai kafa wani tarihi na kasancewa na farko a cikin shugabannin Isra'ila da ya gurfana a kotu kan zargin aikata manyan laifuka yana kan mulki. Netanyahu ya yi ta ƙoƙarin jinkirta wannan shari'a, yana mai fakewa da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza da kuma matsaloli na tsaro. To amma a yanzu alƙalai sun bayar da umarnin a koma a ci gaba da shari'ar.
Kuma yanzu ana sa ran za ta ɗauki hankalinsa sosai a wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci ga ƙasar Isra'ila. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran duniyar na wannan rana. Amma kafin mu yi sallama da ku, ga maimaicin wasu daga cikin kanin labaran da kuka ji. A cikin labaran kun ji cewa shugaban ƙasar Senegal ya ce ana samun ci gaba wajen dawo da ƙasashen AES cikin ƙungiyar ECOWAS. Firaministan Isra'ila zai gurfana a gaban kotu kan zargin cin hanci da rashawa. Al'ummar Siriya sun kutsa gidajen yari don neman 'yan uwansu da Assad ya kulle. Ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da har-hare kan cibiyar sojoji a ƙasar Siriya. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 a zangon FM, sai editan da ya tattara ya kuma tace labaran, Suyudi Isa Jibril Bichi, nake cewa ku kasance lafiya.